Da ta ci gaba da kallon Shahida tana faɗin, "Ni Habiba na ga abin da ya ishe ni." Rahama ta yi kiranta da sunanta na ainihi. Daga ita har Anwar ɗin sai suka yi tsuru-tsuru suna kallon Dada yadda ta ɗauki abin kunya da ɗaurewar kai duk suka cika su. "Kina son ki gama lafiya kuwa? Kin san tsinuwar mala'iku kuwa a kanki? So kike ki shiga wuta da kafafunki? To wallahi ki shiga taitayin ki, kar ki jawo wa kanki masifa ki jawo mana." Rahama ta sake kiran nata cikin kambama abin yadda Dadan ke magana da yadda Shahida ta soma turo baki fuska a haɗe cikin ɓacin rai, sai so baiwa Anwar dariya. Shi tuno a nasa shekarun ya fahimci ta yi ne tana sane don ta tsorata Shahida ta kuma sake kawo gyara a zaman su na gaba ɗaya. "Yanzu da fi sabilillahi wa ya gaya miki wannan maganar? Shi ya ce miki haka ko kuwa ne?" Da kowa Dadan ta watsa mata. "Kin ci gidanku dan gyatumarki a tsufa na ni akwai abin da za a ɓoye min ne? To wallahi wallahi tun muna shaida juna ni da ke, ki gyara duk abin da na gani da idona da wanda ma ban gani ba duka kin fi ni sani, ai ba sai na filla filla ba. Kin gane nan ba na ɗaukar sakarci, ba abu ba ne mai wahala na miki dukan tsiya cikin gidan nan. Ki bar ganin kina da igiya a kanki, girma kuwa ban gan shi ba, bare ya hana ni dukan ki, aiki kuma ba za ki yi shi ba. Haihata haihata." "A'a Dada, a'a, ba a ce haka ba, haihata haihata." Anwar ya dakatar da Dada yana ɓoye dariyarsa wadda Shahidan ta fuskanci haka ta sake kulewa sosai, wato ita ta ko ina ba ta da nasara, ba ta da rinjaye kenan. Za ta yi aiki idan tana so, amma ba bisa ƙarƙashin kowa ba sai ƙarƙashina. Za ta yi aiki a nawa kamfanin kuma a ofis ɗina. Ya ƙara shi zancen yana duban Dada ba tare da ya dubi Shahidan ba, don ya san kai tsaye cewa za ta yi ba za ta yi ba, amma ga mamakin sa sai ji ta amsa da faɗin, "Na amince zan yi." Ta amsa masa idanun ta kira a kansa. Ta san yayi ne don ya ƙure ta, yayi da manufa. Ita kuwa ta ci ɗamarar takura masa ita ma tunda har ya bullo ta wannan hanyar. Sai da ya ga makarantar ta ta ƙwayar idanunta sannan ya girgiza kai. "Well, hakan yayi. Daga yau, daga yanzu ma na ɗauke ki aiki, za a dinga kuma baki salary kamar na kowane ma'aikaci daidai da matsayinki. Salary ɗinki shine salary na farko da ya fi na kowane ma'aikaci yawa duba da matakin aikin da na baki." Kai ta juyar tana haɗiyar ɓacin rai cikin ranta, ba haka ta so ba. "Shi kenan ma, shi ne daidai, kaga kuna tare koyaushe, tuwo na maina ya ma fi tsari," Dada ta faɗa. Kai ta juyar tana haɗiyar ɓacin rai cikin ranta, ba haka ta so ba. Daga haka Dada ta miƙe bayan ta sake kwakwafar Shahida. Bayan da Anwar bai yi ba ta zauna ta ce sam, da ƙyar Shahida ta iya yi mata a sauka lafiya. Shi kuma Anwar ya fita ya raka ta. Cikin kwanakin haka nan Shahidan na ji na gani ta zauna a saman nashi, sai dai kwana 3 rak ta yi wanda ta ji ta kama akan wuta take. A falo duka ta zamanta, sai shi ma ya share ta kawai ya shiga sabgarsa. Ran da ta ji dama a kafar ta ranar ta sake tarkata yanata yanata ta koma ɗakinta. A hankali take takowa zuwa bakin dining ɗin don ta samu ta ɗan ɗumama cikinta. Bayan ta gama shirin ta tsaf kamar yadda ta saba duk lokacin da za ta je ofis, madaidaiciyar kwalliya ta yi wadda ta ƙawatar da ita matuƙa, ta sake fidda kyawun ta. Kallo ɗaya zaka mata kasan mace ce mai aji ta ko'ina. Wannan ita ce ranar farko da za ta soma zuwa ofis ɗin Anwar da sunan ma'aikaciya. Shi ɗin ma yana tsaye daura da teburin yana kurɓar tiyi gami da jefa soyayyen chips a bakinsa. Kacokan idanunsa na kan wata takarda da ke saman teburin kusa da farantin chips ɗinsa, wanda ke ɗauke da zanen taswirar wani gini da gwamnati ta ba su kwangilarsa da za su soma yinsa cikin satin. Takun da ya soma ji shi ya ja hankalinsa har ya kai kofin bakinsa ya janye ba tare da ya kurɓi tea ɗin ba. Daga sama zuwa ƙasa ya ƙare kwalliyar ta ta kallo cikin takaitattun daƙiƙu, ya kauda kanshi ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Ƙarasuwa ta yi ta ma ta fara haɗa nata ba tare ta dube shi ba, ta ce, "Good morning." Fuska a tsuke, "Morning," ya amsa mata a taƙaice, shi ma yana juya fasalin takardarsa ba tare da ya dube ta ba. Wani abu ke tsunkulin zuciyarsa. Shigar ta sai ya ga ta bayyana ado da yawa, duk da ko ina a jikin ta rufe yake ruf, ba wani abu nata da ya bayyana, amma sai yake ganin kamar kallon ta za a yi ta yi idan suka je. Da na sanin cewa ta yi aiki a kamfanin sai kama shi. Ina ma a cewa kawai yayi ba za ta yi aikin ba gaba ɗaya. Gashi ya riga ya furta, babu damar ya canza. Yin hakan zai nuna karantarsa ne kawai. Sai dai gama ta ya dire kwaf ɗin yana cewa, "Wannan shigar ba ta yi ba, ki je ki canza wata ki same ni a mota, idan kuma kika makara to cikin albashinki." Daga haka ya juya ya soma takawa, ya ɗauki hankacif ɗinsa da makullin mota da ke ajiye saman ɗaya daga cikin Kujerun falon. Ta bi shi da kallo ga lala baki sake har ya fice, sai da ya ɓace wa ganinta sannan ta ɗauke idanunta tana lamshe ido. Takaici na son kama ta amma tana daurewa. Bayan ta gama shirin ta fito, tana zuwa gidan baya ta shiga. Bai ce mata komai ba, ya ja motar suka fice daga gidan. Suna dab da ginin kamfanin ya tsaye da motar ba tare da ya juyo ya dube ta bai ce, "Dawo gaba." Jim tai, sai kuma ta fito don ba ta son ma ta yawaita magana da shi. Tun daga harabar kamfanin ta karanci yadda suke ganin kima da daraja da mutuncinsa. Wannan karan bai yi fakin inda kowa yake ba, sai da ya je gaban ginin sosai sannan ya tsaye da motar suka fito. Ba su shiga ta gaban ginin ba sai ta bayan shi. Ta hau kallon ofis ɗin, babu abin da ya tuna mata da shi face nata ofis ɗin, kusan tsarin yanayi da kuma zubinsa kamar nata ofis ɗin. Take kewarsa ta kama ta, ta lumshe idon ta sanda take zaune kan kushin ɗin ofis ɗin tana jira ya kai ta nata ofishin. Abin da ya bata haushi da mamaki shine bai wuce yadda ta ga yayi zaman sa kan tashi kujerar ba, ya shiga ayyukan da ya taras kan teburinsa yayin da take zaune shiru bata wani aiki. Ganin sun cinye awanni 2 cur a haka ya sanya ta gyara zama saman teburin ta dube shi. "Ban gane manufar ajiye ni cikin ofis ɗinka ba, ka manta ne aiki na zoyi?" Sai sannan ya ɗaga kai ya dube ta, sai ya mai da kansa kan kwamfuta yana cewa, "Na fi ki sanin aiki kika zo yi, gaggawar me kike? Za ki ga aikin naki ai." Daga haka ba wanda ya sake tanka wani, sai dai sau uku tana ɗaga kai sai ta ga kaman kallon ta yake. Daga kan nata ya sa shi ma ya kauda nashi kan. Har yanzu bata kama shi dumu-dumu ba, shi yasa bata tabbatar wa da ranta hakan ne ba. Minti 30 bayan nan ya ce, "Haɗa min kofi, ki buɗe can ki ciro min kek guda uku." Duk yayi maganar ne ba tare da ya dube ta ba. Karan farko da ya fara bata umarni irin haka tun da suka yi aure. Sai ta miƙe ɗin ta yadda ya ce, ta dawo ta zauna. Ba a jima ba sosai ya sake cewa ta ɗauko mishi ruwa. Ta ɗauko ta aje masa saman tebul ɗin. Sai ya ɗaga kansa ya kalle ta, sannan ya maida kan kwamfutansa ya ci gaba da aikinsa. Awa 2 tsakani ya ce ta ɗauko mishi lemo a firji. Idanunta ta juya cikin nuna ƙosa, ta sauke numfashi, sannan ta je ta buɗe ta ɗauko masa ta ajiye. "Ba wannan kalar nake so ba, ki duba akwai wani daban, shi zaki ɗauko min." Haɗiyewa ta yi ta juya ɗin ta maida ta ɗauko masa ta ajiye. Sai ya dube ta ya kau da kai. "Wai shin haka ake ba mutum abu a dire masa kaman dutse, ba za a buɗe masa ba bare a zuba masa?" Hannayenta ta goya a ƙirji ta zuba masa ido. "Wai na tambaye ka, aiki na zo yi wa kamfani ko kai na zo yi wa aiki?" A sai dube ta sannan ya tura kwamfuta ɗin gefe kaɗan ya haɗa yatsunsa cikin na juna. "Baki san cewa ni ne kamfanin ba gaba ɗaya?" Ido ta fiddo alamun bata gane ba, girarsa ya ɗaga mata. "Eh, aikin kamfani zaki yi, kuma ni ne kamfanin gaba ɗaya. Babu aikin da ya fi nawa aikin. Wannan aikin shine aikin ki a ofis ɗina. Zan biya ki albashi kamar kowa, albashin ma da ya fi na kowane ma'aikaci. Ba shi kenan ba?" Idanu kawai ta zuba masa tana kallon shi yana fidda ƙaramin murmushi. Tsantsan raina mata wayan da ya yi kawai ya ishi ta ɓacin rai. Sai ta juya kawai ba tare da ta tanka masa ba ta nufi ƙofar fita. Gaban ta ya sha ya tsare hanyar. "Ina zaki? Lokacin tashi bai ba madan." "Aikin ne fa ba zan yi ba gaba ɗaya." Duka kafaɗin sai ɗaga, hakan ya masa shi ma dan bai san ta yaya zai dinga barin mutane na shiga masa ofis ba alhalin tana ciki. "Fine and good. Sai ki jira sai lokacin tashi yayi sai mu wuce gida." Daga haka ya juya zuwa wajen wayarsa da tunda suka fara takaddamar ta soma ringin. Daga wayar yayi yana dubawa, wannan shine kira na 102 da ya samu daga farkon satin zuwa yau. Tunda ya daga ya ji muryar Nafisa bai sake daga wayar ba dan bai san me za ta ce masa ba. Me ya saura tsakanin su? Wayar ta wurgar a gefenta ta fada saman kujera tana yamutsa gashinta. Sam ta kasa jurewa da rashin Anwar, kamar yadda Mima ta shawarce ta ta jira sai zuwa wani lokaci da ita Miman ma ke shirya mata. Ta rasa ta ya za ta iya jurewa. Daga ƙarshe dole ta zaɓi zaɓin ranta, ta soma neman Khalifa ba ji ba gani, tana neman hanyar da za ta gyara kuranta. Kullum ranta soyuwa yake, ta gasa sukuni idan ta tuna yanzu haka fa yana can suna rayuwarsu shi da Shahida. Me yasa kishi ya rufe mata ido haka ta tauye rayuwarta, ta yaudari kanta akan ba za ta iya auren shi ba bayan ta san cewa kanta kawai ta yi ƙarya? Ta ina za ta soma gyara wannan babban kuskuren da ta tafka? Ta san cewa abu ne ba mai sauƙi ba, musamman idan ta tana da yadda ta samu soyayyar shi a baya. Sai dai ko ma meye tana jin za ta jure har sai haƙarta ta cimma ruwa, sai ta ga abin da ya tura buzu naɗi. Za ta aje Mima a gefe wannan karan, za ta yaƙi ta sama zuciyarta abin da take so ko ta ya nema idan ya so ta nemi Miman daga baya su ɗora daga inda suka tsaya. Durowa ta yi daga saman gadonta ta shiga ban ɗaki ta ɗaure fuskarta, sannan ta yafa ƙaramin mayafi saman kanta ta fito. Ɗakin mahaifiyarta ta wuce ta same ta zaune tana waya, sai ta samu waje tana jiranta har ta kammala. Kusan tun da abin ya faru ta sake ɗauke mata wuta. A baya ta sani amma ta tuna kamar abin bai dame ta ba tunda tana tsammanin abin da ta aikata shine daidai. "Momi, zuwa ne na baki haƙuri." Duban ta yi sannan ta ce, "Akan me?" Shiru ta ɗanyi sannan daga bisani kanta a ƙasa ta ce, "Na san na ɓata muku kan ƙin auren Anwar da nai."
Amma a sannan idanuna ne a rufe. Dan Allah momi, ku yi haƙuri, ki taya ni baiwa daɗi haƙuri. Taɓa baki momin tai tana miƙewa. Aiki za a bawa haƙuri? Na me zaki ba mu haƙuri tunda kin aikata daidai? Rayuwarki ce fa, kuma kika zaɓa mata abin da kike ganin yafi dacewa da ita. Daga haka momin ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fice. Da kallo ta fita kafin daga bisani ta janye idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Lallai aiki ne ba ƙarami ba a gare ta kafin ta soma shan kan iyayen nata, wanda su ne tsaninta na nasara wajen neman Anwar ɗin. Sai ta miƙe kawai ta bi bayan momin sai inda ƙarfinta ya ƙare kam. A ɓangaren Shaida kuwa, tana zaunen da lokacin sallar azahar ta ga ya sanya rigarsa ya fice. Hakanan ta miƙe ita ma ta shiga ban ɗakinsa da ke na cikin ofis ɗin, ta shiga ta yi alwala, ta zo ta tada sallah kan abin sallarsa da ke cikin ofis ɗin. Bai wani jima ba ya dawo ɗauke da take away, ya aje mata nata, ya buɗe nashi, ya wanke hannunsa ya soma ci. Ta gefen ido take satar kallon shi, wato har yau halin shi na cin abinci da hannu dai yana nan. Ranar haka ya wuni har lokacin tashi yana aikinsa, tana zaune waje ɗaya, sai dai sam ta ki zama saitin da za ta ga fuskar shi ko shi ya ga tata. Ta yi da na sanin karɓar tayin aikinsa da biyo shi kamfanin da ta yi, ya fi sau shurin masaki da na sanin ko me za a yi kan ba za ta taɓa iya aiki da shi ba. Ta gwammace ta yi ta zaman gidan akan zamansa ƙarƙashin inuwa ɗaya, suna musayar numfashi ɗaya kusa da juna sosai har kamar haka ta saurari muryarsa da ta wulaƙanta, wulakancin da har yau yake gushewa ya bar zuciyarta. Duk sanda ta nutsa duniyar tunani sai ta tuna kalamansa da har yau bata ji kalaman da suka yi wa kunnuwanta muni kamar su ba. Karfe 6:25 na yammaci ya shigo gidan, yana zaune a falon yana sauke gajiyar da ya tarara kansa. Ji yake kamar ba zai iya hawa saman shi ba. Da ido yake bin kowane sashi na falon da kallo, ko ina fes yake, ba alamun datti ko ƙura. Hakanan yana fitar da sassanyar kamshi mai ratsa zuciya, amma sai ka rantse ba wani dan adam a cikin gidan, sai karan na'ura kawai da ke fita kaɗan kaɗan. Ya janye idon shi kenan yana shirin miƙewa, ya ganta tana fitowa sanye take da dogon rigar ta atamfa mai gajeren hannu wadda ta fitar da shape ɗinta sosai, kama daga ɗamammen cikinta, ƙirjinta da yake das cikakku, zuwa mazaunanta da suka dace da ƙira jikinta. Kanta babu kallabi sai gashinta da ke ɗaure waje ɗaya. Ta yi kyau kamar wata 'yar tsana. Fatar ta ta sake fresh na zama waje ɗaya, da alama ta fito ɗaukan wani abu ne. Suna haɗa idanu ta yi turus kamar za ta juya, sai kuma ta maze ta ci gaba da takowa. Dab da za ta gifta shi ta ce, "Sannu da zuwa." Ciki ciki kamar wanda aka tura wa tsimma a baki, wanda banda kunnuwansa da ke duka wajen ba zai iya jin me ta ce ba. Hakanan ya je yana da sha'awar ya takale ta. Kwana 2 da bai ganta ba, sai ya ga kamar ya jima bai ganta din ba. Saboda haka ya haɗa rai gyaran murya ya ce, "Zo nan." Yadda ya kira ta cikin gadara da bata haushi, amma sai ta tuna koma me ita ce a ƙasan shi, saboda haka ta sassauta ranta ta tako inda yake zaune ta tsaya gefen shi. Sai ya ɗaga kai yana dubanta. "Me haka zaki samun ciwon kai? Rage tsawonki." Duban shi ta yi sosai kamar za ta tanka, sai ta share shi ta zauna hannun kujerar da take daura da shi. Samun kanshi yayi da ƙare mata kallo, idanunsa suka tsaya kan kirjinta kamar wani mayan ƙarfe ke jan shi. Idanunta ta zaro da ta fuskanci inda yake kallo, sai ta goye hannayenta a wajen. Abin da ya fargar da shi cewa kallon shi ya zarme da yawa, sai ya maze yana sake haɗa rai. "Haka kike zama dama idan bana nan?" Ya je mata tambayar. Mamaki ya kama ta, ta kasa gane me yake cewa. "Kamar yaya? Ban gane ba." Ta tambaye shi ita ma tana kallon shi bayan ta kalli kanta. Wannan shigar gaskiya bata dace ba. Mamaki ya sake kama ta. Wai ni da waye cikin gidan? Ya gane san maganarsa ba ta da makama, saboda haka ya ce, "Tunda haka kika zaɓa shikenan, ba ni ruwa na sha tunda baki iya ba, har sai mutum ya roƙa." Ta gane sarai neman abun faɗa yake, saboda haka ta miƙe kawai ba tare da ta ce masa komai ba. Ta wuce kicin ɗin. Sai ya waiwaya ya bi ta da kallo. Karan farko da ya ji wani abu yana ratsa shi tun daga tsakiyar kansa zuwa tafin kafafunsa. Ya limshe ido yana ambatan sunan Allah. Bakon filin sai ke ji sosai wanda har ya soma danna gajiyar da yake ji. Idanunsa ya buɗe sanda take aje masa ruwan, idanunsa kawai suka yi kyakkyawan gani, sai ya ji kamar ya kai hannunsa ya samu da ƙyar ya kontrolin kansa sanda kamshin turaren ta ya soma rarraba mishi hankali. Yana kallo wata soma takawa don barin wajen, ya kasa magana sai binta da idanu da yake. Da ƙyar ya samu cewa, "Na ciki tafi ne?" Waiwayowa ta yi tana kallon shi fuska a turɓune. "Zo nan," ya sake faɗa. Ba yadda ta iya don ba ta son ta saba da ɗabi'ar musu da gardama da Ta soma masa a baya don ya zame mata jiki. "Zuba min," ya faɗa yana nuna mata ruwan. Haka ta sake dukawa tana zuba masa. Ta gama ya amsa ya nuna mata wata leda da ya shigo da ita. "Kai min ɗaki na." Ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya ya soma shan ruwan. Baki take turowa ciki ciki ya soma kai ta bango. Ta ɗauki jakar ta soma hawa saman nan ma da kallo ya bita yadda mazaunan take juya, kai kace tana sane take yin hakan. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ta ɓace wa ganinsa, ya dira kwaf ɗin da hanzari ya miƙe ya rufa mata baya. Tana shirin fita yana shirin shigowa suka yi kicibis. Ta ɗan ja da baya tana neman hanyar wucewa. "Waye miki karatun yadda ake zama da miji ne?" Ya tambayar yana duban ta. Ɗagowa ta yi cikin mamaki ta kalle shi, sai ya ɗage mata gira guda ɗaya. "Eh, gaskiya bata iya komai ba kamar yadda na lura, saboda ban gani a ƙasa ba," ya faɗa yana takowa zuwa inda take tsaye, yana jin ba zai iya barinta yadda ta rikice ta ci bilis ba ba tare da shi ma yau ɗin ya ɗan taɓa koda fatar ta ba ya ji yadda ake ji. Baya ta soma ja tana kallon shi, bata fahimci me yake shirin aikatawa ba sai da ya kusa ƙure ta jikin madubin ɗakin. Idanun ta cike fal da tsoro da take son ɓoyewa ta ce, "Me haka kake yi?" "Abin da kika gani," ya bata amsa. Bai fasa nufo ta ba. Cikin ɗan tsoro ta ce, "Kar ka taɓa ni." Cak ya tsaya yana kallon ta. "Tunda kwarto ne ni?" ya amsa mata ta sigar tambaya. Bai kuma bi ta kanta ba, ya ci gaba da nufarta dan baijin zai iya haƙura ɗin shi ma bai ɗana ba. Ko ina ta kalla ya riga da ya kange ta. Haka ya haɗe gab ɗin da ke tsakaninsu, ya zagaye hannunsa ta ƙugunta ya janyo ta sosai cikin jikinsa. Fuskar sa ya sako da ita dokin wuyanta yana kai hancinsa. Ta soma juye-juye tana son ta ƙwace daga hannun shi. "Ba na so, me haka? Ka sake ni." "Ni kuma ina so," ya faɗa yana fidda numfashi saboda yadda abin ya soma masa daɗi. Wayarsa da ke saman madubin ta ɗauki haske da ƙara, wanda hakan ya janye hankalinsu gaba ɗayansu. A tare idanunsa ya sauka a tare akan sikirin ɗin wayar. Sunan Nafisa ya bayyana saman sikirin ɗin. Ɗauke idon shi yayi ya ci gaba da abin da yake. Hakanan ta ji wani abu ya ɗan sosa mata rai kaɗan, amma sai ta ɗauka yadda ya tarfa ta ne yake yadda ya so da ita. Sosai yake shinshinar kowane lungu da sako na jikinta yana fitar da numfashi. Ko ina jikin Shahidar rawa yake. Ita ma karan farko da irin hakan ya soma faruwa da ita a rayuwarta. Tsoro da haushin Anwar ɗin ya cika ta ganin da gaske yake yau ba wasa ba ne. Kamar wanda aka tsikara ya sake ta da sauri game da tura ta baya. Shi ma ya ja baya da hanzari yana zama gefen gadon ya dafa kansa da ya ji ya sara masa lokaci ɗaya. "Ya Allah," ya furta yana ci gaba da dafa kan nashi. Hango ta kawai yayi sanda take rungume jikin wani. Baya so ire-iren waɗannan tunanukan su dinga dawo masa kwanya, saboda haka sai ya dinga maimaita "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Tana zuge zip ɗin rigarta tana mamakin yadda lokaci guda ya sake ta haka. Yanayin da ta ga ya shiga ɗin, sai dai ita ma ba a nutse take ba, saboda haka tana gama jan zip ɗin nata ta soma tattaki cikin hanzari za ta fice. "Dawo nan," ya faɗa cikin kakkausar murya. Ba musu ta dawo ɗin ta tsaya cak, sai dai bata dube shi ba. Fuskar shi a ɗinke take tsaf, babu fara'a ta sisin kwabo. "Shiga ki haɗo min ruwan wanka." Jikinta mace take takawa zuwa ban ɗakin ta haɗa mishin ta fito ta shaida masa. Sai ya miƙe kawai ya zara towel. "Kar ki tafi sai na fito," ya faɗa yana shigewa cikin ban ɗakin. Tsayawa ta cak ta jingina da madubi tana jin yadda kafafuwanta suka mutu, jikinta babu ƙwari sam. Ta soma tuna yadda ta ji ɗazun da yadda abin ya kasance, sai ta lumshe idonta tana tuna komai. Kamshin jikinsa da ya goga mata yana zarya cikin hancinta har zuwa kwakwalwarta. Kasala na sake saukar mata. Karar da wayar tashi ta sake ita ta katse mata duk tunaninta ta sanya ta buɗe ido. Bata taba ta ba sai dubanta da ta kai kan wayar. Sunan Nafisa ne dai again. Sai ta ci gaba da kallon wayar har ta katse. Tana shirin ɗauke idanun nata wani kiran ya sake shigowa. Ci gaba da ta yi da kallon wayar har kiran ya sake katsewa. Duk kiran da ya shigo ɗin kan idanunta ya dinga shigowa yana katsewa, wanda akalla kafin ya fito ɗin an kira ya kai sau 15 kuma ba a fasa kiran ba. Bata ɗauke idonta ba ita ma sai da ta ji yana soma ƙarar buɗe ƙofar banɗakin, sannan ta kau da kai tana tunanin wace wannan haka, me ya faru take jero kira haka ba ƙaƙƙautawa. Bakin madubin ya tako sai ta matsa gefe tana sake ɗauke kanta wani sashen. Towel ne ɗaure a jikinsa iya ƙugu, sai wani da ya ratayo wanda duka duka bai gama rufe jikinsa ba gaba ɗaya. Wani nauyi da bata taɓa jin irinsa bai saukar mata, gabanta ya dinga faɗuwa sosai. Ta sake ɗauke kanta yadda ko inuwarsa ba za ta ƙara gani ba. Bai ce mata komai bai ɗaga wayar ya dubi mai kiran. Duk Nafisan ce. Cikin zuciyarsa ya ja tsaki yana tambayar kanshi me za ta masa. Ya aje wayar yana cewa, "Ki je ki shirya, za mu je duba Antu Usaina, bata jin daɗi." Wayoyowa ta yi cikin faɗuwar gaba da fargaba. Bala'in kunya da nauyin Antu Usainan take.
Ji yanzu kuma zai kai ta gidanta, sai dai a kamatance ma bai kamata ta Musa masa ba, ko dan karamci irin na Anti Usainan da ƙaunar da take mata. Tana shiryawa amma kiran wayar ya tsaya mata a rai, ta rasa dalilin kiran, sai take ga kamar yayi yawa. A haka ta gama shirya tsaf cikin wani les, ta yana kanta da yalwataccen mayafin da ya dace da shigar tata. Sai da ta duba wa Anti Usainan abin da za ta kai mata ta saka cikin jakar hannunta, sannan ta fito. A falon ƙasa suka haɗu, sai ta tsinci kanta da satar kallonsa duk da bata shirya wa hakan ba. Anwar ba dai wanka ba tun da can, tun lokacin da ta san shi, shi mutum ne mai tsafta da kwalliya ma gaba ɗaya. Ya yi kyau yau ɗin cikin yadin kufta na maza. Duban ta yi sosai wannan karan, kanshi tsaye babu ɓoye-ɓoye. Wannan kamshin ya yawa. Yana takowa zuwa gabanta ta tuna abin ɗazu da ya mata, sai ta hanzarin ja baya kada ya maimaita, don har yanzu jikinta a mace yake. Tsayawa ya cak, sai ya yi murmushi cikin ranshi, ya gane me take gujewa. Ita kan ba wani turare ta saka ba bayan na jikinta. Juyawa ya fice, ta mara masa baya. Za ta shiga baya kamar yadda ta saba masa, ta ji ƙofar ta ki buɗuwa. Haka ta yi ta ƙoƙarinta na buɗewar amma ta ƙi, da alama lock ya saka. Dole ta dawo gaba ta buɗe ta shiga. To masu sauraro, ku dakace mu nan, sai kuma idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing, liking da kuma lasa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Godiya a gare ku.